Nufi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. To, suna wata haka a Hausa, an fara, an fara, an fara, mu kam har da fare-fare ma. Da yardar Allah, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mai Allah. Alhaji Inuwa Yahaya mai nema a wajen Allah kuma wanda ya dogara a wajen Allah. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya na al'umma. Alhaji Inuwa Yahaya Dottizo Hasigi. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, kai kai jiya, kai shekaran jiya, kai gata, kai shitta, kai saba. Yawwa, nan gani nan bari ko gizau da yardar Allah, saboda kai abin da babu wanda ya isa ce ko ba gizau ba. Yawa, an fara. Ɗaya ya tafi, miliyan su shigo. Ɗaya sake tafiya, triliyan su shigo. Biyu su sake tafiya, ta shikenan. Duk wanda ga bai zauna a wannan gwamnatin ba, to ina mai tabbatar wa al'ummar jihar Gombe kamar yadda suke tare da ita da kuma talakawan jihar Gombe kamar yadda kuke tare da wannan jam'iyya ta APC da wannan mulki na Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin na faɗa. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin na faɗa, al'amurorinsa sai Allah kawai. Babu mahaluki ko mahalukiya da ta isa ko ya isa ya fassara shi ba don komai ba, shi al'amurorinsa da Allah ne. Ina ka fito talaka, ina za ka talaka, me damuwanka talaka, me yasa ke damuwa talaka? Saboda a ce mu ma mu bar tarihin da ba zai taɓa mantawa da mu ba, mu yi abin kirki kamar abin da iyayenmu suka yi. Akwai wani abu ɗaya da nake tunatarwa waɗanda ma ba su sani ba. Akwai wani tarihi mai ɗumbin yawa, amma da yardar Allah za mu ɗan gutsura muku kaɗan, sai nan gaba kaɗan da yardar Allah za mu zo muku da yadda tarihin yake gaba ɗaya. Alhaji Yahaya Umaru suna daga cikin mutanen da suka ba da gudumawa fiye da yadda ba a tsammani a zuwan Gombe State, number one. Abu na biyu kuma, shi ne wanda ya fara ba da secretariat a je a zauna a lokacin da aka ba a Gombe, ba tare da sisin kowa ba, tare da kwabon kowa ba, ba tare da kuɗin gwamnati ba, tare da haya ba. Gudumawa ya bayar. Gudumawa ya bayar. Ya ce a zauna, wannan secretariat ɗin ya ba da ita a zauna har yau mata kunu. To wannan mutumin, Allah Ubangiji shi ma ya ji kansa, ya gafarta mar, ya yafe mar kurakuransa, ya yafe mar zunubansa, ya haɗa da iyayenmu gaba ɗaya, su ma Allah ya ji kansu, Allah ya rahamce su, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya yafe musu, Allah ya ƙara musu ni'ima a cikin kaburburansu. Mu da muke raye, Allah ya kyautata ƙarshen mu da makomar mu. Al'umma, ku zo ku ci gaba da shiga jirgin Annabi Nuhu. Duk da a cike take, duk da ta cika ta batse, babu masa kaɗin ke, amma da yardar Allah ku zo za mu kutsa da ƙarfi da yaji domin mu ga mun sama muku wurin zama bi iznillahi da yardar Allah. Amma sai kun zo da kyakkyawan nufi, sai kun zo da nufi mai kyau, sai kun zo da nufi na ƙaunar talaka, sai in kun zo da nufin kuna kishin ƙasar ku. Ba waɗanda suke zuwa suna sayar da kayukansu tamkar akuyoyi ba. Yaushe ne ne wai ni da ya kamata a zo a same ni, sai wai ni ne zan je na samu? Sannan kuma yau idan an kira na tafi Kano fa, a hotel za a ajiye ni. Ina mutunci ko mutuntawa? To da haka al'umma ina so a ankara. Al'umma a ankara. Al'umma a ankara. Dukkan waɗanda kuka suna wannan ɗabi'a ɗin, to mutane ne wanda ba sa kishin talaka, mutane ne wanda ba sa son ci gaban ƙasarsu. A yau, ko da ɗan PDP kai ɗan faɗa wuta ma, ya yadda ya aminta cewa Alhaji Muhammadu Inuwa ya yi aiki lungu da saƙo. Ya zamto wajibi kuma a gare mu, mu da muke tare da al'umma, muke zaman lafiya da al'umma, saboda koyi irin na Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, bi iznillahi da yardar Allah, babu gudu, babu ja da baya ko gizau. Mai girma gwamna, muna tare da kai 1000 bisa 1000, 100 bisa 100. Da yardar Allah ba za mu taɓa butulce maka ba. Da yardar Allah ba za mu taɓa sayar da 'yancin mu je ba a ganin mu da mutunci da kima da daraja ba. A yau na tashi an neme ni na tafi Gombe domin na tafi Kano domin sayar da 'yanci na. Daga nan ya kamata mutum ya gane cewa kai da baka isa ba, baka kai a kai ka gidana ba, sai dai ajiye ka a hotel, ba kuma neman ka aka je aka yi ba, kai ka nema. Don ka sai da 'yancinka, baka da wani mutunci, baka da wani daraja, baka da wani kima. Duk mutumin da zai kira ka bar inda kake, ka tashi ka tafi wani garin, baka san ta ina ne gidansa ba, baka san ta ina eriyan gidansa yake ba, sannan kuma za a je wai a ajiye ka a hotel. Sannan shi wannan mutumin shi kake jira ya mutunta ka, tunda dai ai ka sai da mutuncinka. Babu yadda za a iya mutunta ka, dama mutum nan da bai san mutuncin ɗan adam ba, bai san kiman ɗan adam ba, bai san darajar ɗan adam ba. Al'umma, a ko da yaushe ku kasance da masu kishin ƙasa, Ku kasance da waɗanda za su kawo mana gudumawa, ku kasance masu son gaskiya, ku kasance wanda ba za ku bar gurɓatacciyar tarbiyya ba kamar yadda iyayenku suka tafi lafiya da salin alu. Da haka muna kira da babban murya Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin na faɗa, ɗan majan Gombe na farko, a matsayina na ciyaman na Kogi Zau da kuma SSA Public Communication. Don gaskiya ni ciyaman ɗin Kogi Zau ɗin ma ya fi mini daɗi yanzu. Da haka al'umma muna kira da babban murya da ku zo ku ci gaba da shiga jirgin Annabi Nuhun nan. Duk mai kishin ƙasarsa, duk mai son ƙasa ta ci gaba, duk mai kishin talaka, jirgin Annabi Nuhu bai batse ba, sai dai in munafiki ne, shi ne wanda ba zai samu lungu ko saƙo ko ta inda hujewar iya allura zai shiga ba zai samu ba, saboda jirgin jagoran jirgin dattijo ne, adali ne, mai mutunci ne, mai kima ne, mai daraja ne, mai martaba ne. Ya kuma taso daga gida mai mutunci da daraja da martaba, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. A yau tarihin Gombe ba su cika ba, ba ta isa ta cika ta batse ba, ko an shafe duniya dole sai an ce mahaifin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya ba da gudunmawa a neman Gombe State. Sannan kuma ba zai taɓa gogewa cewa shi ya ba da secretariat lokacin da aka fara zama. Da haka al'umma muna godiya na musamman, ko muna musu fatan alkhairi, kuma dukkan waɗanda suka yi wannan gwamnati fatan alkhairi da sauransu. Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya yana sane da shi kuma yana tare da shi. Bi iznillahi, da yardar Allah, a matsayin mu na 'yan adam sai ku ta mana uzuri a ko da yaushe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.